Fasaha.
To alhamdulillahi, a zuwa na wannan karan mun yi, gwamnati ta yi wani shiri akan masu harkar downloading. In baka manta ba, muna da liaison office 44 local government, ma'ana wato rassan hukumar tace fina-finai ko jami'an aikin ta na kowace karamar hukuma, wanda kuma a kowace karamar hukuma yanzu akwai shugaban 'yan downloading, akwai sakatare, da ma'ana dai suna da ƙungiya. To wannan mun kirawo 'yan fim, masu harkar fim da masu waƙa, ya za a yi su sai kayan nan, saboda su 'yan downloading distributors ne, da haka kuma dole su dinga distributing din abubuwan da yake ya dace da al'adarmu da shauransu. Ba mu dan downloading ya yi downloading din fim ko da irin wannan kwana 90 din da suke sayarwa, ba mu yadda ba. Saboda me? Saboda ba mu tace shi ba, kuma yana zuwa kan al'umma mu suna sayarwa. Sannan balantana ka ce zaka sa akasari fina-finan batsa ko hotunan batsa. Sannan ba mu yadda ya dinga sayan mana da fim ɗin da mu ba mu tace ba, ko da kuwa fim ɗin Hausa ne. Sannan ba mu yadda ya zo wato kawai ya bi da rijista ba. Shi yasa yanzu duk gaba ɗayansu muna musu license. Wani ma abin birgewa da za mu fara yi kwanan nan shine kowace local government za mu je za mu aje, za a je wannan local government din, za a yi wannan local government din, wannan local government din, wannan satin wannan local da wannan local government din, wayannan wannan local government din. A kowane sati wanda za mu tafi gida gida, ma'ana har local government din za mu je, mewa za mu haɗu a Islamic center ko a ofishin shi liaison officer din namu, ta yanda zai zamanto cewa ya samu wato an yi rijista kowa. Sannan za mu yi capturing nasu a database ɗinmu, wanda idan ka zo ka ce misali Kiru, za a ce maka ga adadin 'yan downloading. In ka ce Tarauni, za a ce maka ga adadin 'yan downloading, ga locations ɗinsu, ga inda suke. Sannan kowa ka je na da license. Sannan muna monitoring abin da ke cikin computers su da laptops ɗinsu da shauransu. Ba don wani abu ba, duk domin a kiyaye amanoni na mutanen wannan jiha da suka girmama wannan gwamnati, suka zaɓe ta akan ta kare addinin su, ta kare al'adarsu, ta kare mutuncinsu. Duk shine dalilin da ya sa muke ta karewa, domin kada a bar wasu abubuwa gurɓatattu su zo su lalata tarbiyyar mutanen jihar Kano da kuma Najeriya baki ɗaya.
Idan na fahimce ka, yanzu ana kiran su kowa ya zo ya rijista kenan?
Ana kiran su ma, wasu wanda suke maki suka ki, saboda sai da muka jin sati 2 muna sanarwa a rediyo. Wanda suka yi kunnen kashi su kuma mun yi ƙoƙari muna kama su, muna zuwa domin mu gurfanar da su gaban kuliya domin su girbi abin da suka yi.
Kaɗo sirrinsu, sirrinsu. Ha.
An kama mutane da suke wato tura hotunan batsa da kuma wato bidiyoyi na batsa, wato fina-finan batsa, wanda mun kama su an kai su gaban kuliya kuma an yi musu hukunci. Dama ita mu gani za mu yi, idan mun ga abin da aka saba wa doka za mu kai wa kotu, ita kuma kotu ce za ta yi hukunci. Lallai wayannan yara mafi akasarin su matasa ne, wanda kuma shi matashi an ce kai ba hula, shi kuma ba a sakin shi sasakai, dole sai da sasari, sai kana kiyaye wani abin da yake zai ga kawai wani ba wani abu ba ne. To amma bayan da za a yi ka bari, saboda wani abu idan ka bari zai zama ya lalata tarbiyya ko kuma ya lalata abin nan din jama'a. To bayan da za mu zuba idanu akan wannan abun, shi yasa mu ɗauki mataki na doka, wanda kuma alhamdulillahi wallahi yanzu suna ta zuwa kuma ana ta yi, wanda shine abin da zai ba mu nasara, kuma shine abin da za mu ga cewa mun yi abin da zai kawo ci gaba a wannan jihar da kuma kiyaye amanonin da su mutane suka ɗora wa ita gwamnati. Lallai sun biyu kuma suna kan biyu, wanda ya ce shi har yanzu bai yadda ba to.
Kaɗo sirrinsu, sirrinsu. Ha.
Alhamdulillah, mu dai mun yi iya namu, kuma za mu kira iyayen. Dalilin da yasa kiran iyaye shine wayoyin nan da aka yi su abu ne ya zama na zamani, amma din yana da kyau iyaye su dinga sa idanu a kai, saboda za ka ga mutum ya ɗauki wayarsa ko mace ta tura an je an sa mata fina-finai na batsa. Wata bata iya yadda za ta sauko da shi ba a sama, amma ta iya ba da naira 50 ko naira 100 ko 200 a sa mata irin wa'annan fina-finan. Shi yasa muke ta kamawa ya kai. To don haka yana da kyau iyaye su dinga kula wayoyi. Akwai mutanen da na sani cewa daga ƙarfe 8 na dare duk yara an ƙwace wayoyinsu, saboda su samu su yi bacci, su yi karatu, su abin nan da safe, sai safiya a ba su wayoyi. To wannan duk kaga abubuwa ne na ladabi, abubuwa ne na mutunci, abubuwa ne da zai taimaka, wanda kuma zai kawo abubuwa na kariya da kuma kare wato darajar su wa'annan yaran da kuma sa su akan tarbiyya. Lalle iyaye su dinga kula da wayoyin 'ya'yansu kuma su ba su muhimmancin kulawa, domin wayan nan ta zama wato bayan da za a ce mata dole sai da kulawa. Ko da ita hukuma ta tsaya tana ta ƙoƙarin kare irin wayannan fina-finan da fitar da su daga cikin al'umma, to dole su ma iyaye sai sun tsaya tsayin daka sun ga cewa suna kula da irin wayannan abubuwa domin A taya gwamnati gaba ɗaya mu gudu tare mu tsira tare.